Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga wanda yake so yayi depositing kuɗi using naira, wanda zai sa naira kenan. So aka zo ka danna kan wallet nan inda aka rubuta wallet ɗin nan kamar haka. So idan ya kawo ka cikin wallet ɗin kamar haka, za ka ga akwai deposit, akwai withdraw. Sai ka zo ka danna kan deposit ɗin nan. Then zai kawo ka nan, za ka ga akwai digital wallet, akwai kuma fiat money. Sai ka danna kan fiat money ɗin. Zai kawo ka nan, sai ka canja code ɗin, currency code namu na Nigeria. Sai ka danna kamar haka, sai ka zaɓi NGN, shine namu na Nigeria. Then sai ka zo ka sa adadin abin da ake minimum, maximum abin da ake iya sawa shine $50, wato naira 36,000 kenan, 36,000. Ko da $200 kake so a nan wurin, to sai dai ka yi using 36 ɗin in yayi reflecting, kai deposit ɗin yayi reflecting, then sai ka sake wani 36 ɗin har ka kai adadin amount ɗin wanda kake so, yadda kake so. Minimum kuma daga $20 ne, 15,000 kenan. So sai ka sa 36,000, sai ka zo ka danna kan confirm ɗin nan. So idan ka danna kan confirm ɗin nan, zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan, sai ka copy wannan account number ɗin. Idan kai copy, sai ka je ka yi making transfer. Kar ka manta, ana making transfer ta mobile application ne. In baka da mobile application, is better ka bari, saboda USSD ɗin nan bai da reference number. In babu wannan kuma, ko mutum ya yi depositing bai yi reflecting ba, ko ya zo ya samu customer care, babu wani abin da za su iya yi masa. Daga ƙarshe kuɗin sa ya sha a banza. Dole mutum ya yi ƙoƙari ya saukar da mobile application na wayarsa, ya tabbatar ya saukar da shi, yana amfani da shi. Sai ka yi copy ɗin account number. Ka copy ɗin account number, ka je ka yi making transfer. After ka yi making transfer, sai ka zo sai ka danna reconfirm payment ɗin nan. Ka danna har sai ya nuna maka successful.